Rahmanir Rahim. Malam, ku samu wani abu dora wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa ba'du. Ana muka kwana. Wa'azara ilaihi. Wa'azara ilaihi. Ya yanke masa hanzari ala alsilatil mursalina, a bisa harshen mursalai, alkhiyarati min khalqihi, zababu daga halittarsa. Azara ilaihi, ya yanke masa hanzari, ma'ana faɗin Ubangiji subhanahu wa kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. To wannan shine yankan hanzari. Za a aiko da jakada wanda zai zo da shari'a, ya yi bayani ga waɗanda aka aike shi gare su don yankan hanzari ko kuma tabbatar uzuri. Wanda ya imani a daman wafaƙahu bi fadlihi wa adalla man khazalahu bi adlihi. Ya aiko ma'aika, amma shiriyar ba ta ma'aikan ba ce, shi ne wanda zai shiryar, su wasiɗa ce ta majazi. Shi Allah shi ne mai shiryarwa a haƙiƙa. Fada ya shiryar da man waffaqahu, wanda Allah ya masa tawfiqa, bi fadlihi, da fallarsa. Ishara ga cewa hidaya ita ce asali ga wanda aka nufe shi da mi da taufiki. Shi kuma taufiki daga me yake samuwa? Daga fadlullahi ne. Kullu man wufiqa fa bi fadlillahi. Wanda Allah ya dube shi da idan fadala sai ya samu taufiki. Wanda Allah ya bawa taufiki sai ya samu me hidaya. Suna cewa salasatun tuqabiluha salasa, uku da uku take fuskanta: alfadalu, at-tawfiqu, al-hidaya. Awwalul amri al-fadlu, wa thanihi at-tawfiqu, wa natijatu at-tawfiqi al-hidaya. Ta yadda za a gane wanda Allah ya yi wa muwafaka, shiryar da yake take faruwa ko take haifuwa daga muwafakar da aka bashi. Ita kuma muwafaka daga ina take? Daga mahadu fadlillahi subhanahu. Salasatun tuqabiluha salasa, sai wa adalla man khazalahu bi adlihi. Shi ma nan kun ga salasatun tuqabiluha salasa, an samu shida, duk suna cikin babin imani da kaddara. Adalla man khazalahu bi adlihi. Abdalalu sifa ce wadda ita ce mansha'in wato alkhizlan. Man arada Allahu a khizlanahu adallahu. Daga ina shi kuma khizlanu yake? Daga mahadul adali, daga al'adalin ilahi, daga adalcin Allah ake samun me khizlani. Me natijar khizlani? Abdalal. Allah ka tsare mu. Sifofi ne na Allah da waɗannan, waccan tana da muta'allaqatu biyu, wannan ma tana da muta'allaqatu biyu. Akwai fadlullahi wanda shi yake samar da tawfiki, natijar tawfiki ta samar da hidaya. Akwai adlullahi wanda shi yake haifar da khizlani, natijar khizlani dalal. Allah ka tsare mu. Salasatun tuqabiluha salasa. A cikin Nazmul Kubra ya musu babi alhidaya At-tawfiqu, a kula da kyau, mansha'uhu al-fadlu, wad-dalalu wal-khizlanu mansha'uhuma al-adalu. Wa yassar lil mu'minina lil yusra, Ubangiji ya huwace wa mu'minai yusra. Shine a dai taƙaice sun saɓani cikin fasarar yusra, sai mu ce aikin da'a a dunkule kenan. Muna son mu haɗe saɓanin dan kar muna son karatun ya zama ƙasa ƙasa. Al-yusra aikin da'a. Wa sharaha sudurahum, ya yalwata kirajansu lizzikira, dan gargaduwa ko faɗakuwa. Yassara ya huwace al-yusra aikin da'a lil mu'minina ga mu'minai. Wa sharaha yalwata sudurahum kirazan mu'minai lizzikira dan faɗakuwa. Allah ka faɗakar da mu. Fa amanu billahi nadiqina bi alsinatihim. Almu'minuna sai suka yi imani billahi da Allah, nadiqina akan matakin imani guda uku. Ku duba su ku gani ya jera. Amanu billahi bi alsinatihim nadiqina, mataki na ɗaya kenan na imani. Wa bi qulubihim mataki na biyu. Wa bi qulubihim mukhlisina mataki na biyu. Mataki na uku bi ma'atatun bi rusuluhu wa kutubuhu amilina. To shine suke cewa imani. Addini abu uku ne, imani abu uku ne, kaddara abu uku ce. Matakan imani guda uku ga su. An-nutqu bil lisan, al-i'tiqadu bil janan, al-amalu bil arkan. Waɗannan uku in sun haɗu jama'a su ake cewa al-iman, su ake cewa al-iman. Inda za a ce maka mai imani to gashi. Dama karatunmu kenan al-gunya. To su kuma waɗannan guda uku jama'a, furuci da harshe da shu'abu nasa, ƙudiri da zuciya da shu'abu nata, aiki da gaɓai da shu'abu nasa. In an haɗa su, su za su ba da 77. To su ne karatunmu da za mu yi kuma in Allah yadda. Muna cikin alguni, amma na ce za mu dawo baya a fito da su. 77 za a samu. Amin. Saboda haka yanzu dai mun fahimci mai imani. Majamu'ar abu uku ne a dunkule, in an raba su ya koma 77. Abu na ɗaya, bi alsinatihim, da fura da harasansu na ɗiki sun yi furci, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama rasulullah. Wannan shine bi alsinatihim na ɗikina. Wa bi qulubihim mukhlisin, ay mu'taqidin, suna masu kudirewa da bisa ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina. Sannan na uku, wa bima atattum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilina. To kuma wannan shine ma'anar wato a tafsirin aiki shine ma'anar addinin kuma. Sadda Jibril alayhi salamu ya zo ya ce akhbirni anil Islami, sai manzo Allah alayhi salatu wassalam ya ta'birin sa'a nudiki da shahada da istislami ga zahirin rukunai guda biyar. Akhbirni anil iman, sai ma'aike tsallaka zuwa zuciya, sai ce an tumina, abincin da aka faɗa zuciya ta kudiri. Akhbirni anil ihsan, sai ce an ta'buda. Kun ga amalu ne. Da haka al-islamu wannan shine daurin fiqh, al-iman shine daurin aqida, al-ihsan shine daurin tasawuf. Amin ya rabbi. Wa ta'allamu ma 'allamahum, wa ta'allamu ma 'allamahum, suka nemi sanin abin da aka sanashe su. To nan ma akwai karatu. Gashi da sigar mazi, To yaya za a nemi sanin abin da dama an sanar? Wata allamu ma allamahu, suka nemi sanin abin da ya sanar da su. To ta yaya za a nemi sanin abin da an san shi? To idan dai an san shi ba buƙatar a nemi saninsa. Idan kuma ba a san shi ba, to ya za a ce an sanar da su? To nan haɗawa ne tsakanin ƙaddara da maƙaduri. A maƙaduri na ilmin lahi, duk abin da ba zai sani Allah ya raba ya bashi rabansa ne. Abin da ya rage ya farauce shi kawai. Sai ce khalaqal insana allamahu. An gama. Ba sai yu'allimuhu ya ce ba, allamahu. Shi a ilimin Allah ya raba ya baka. To amma kuma dan Allah ya nuna mana ya gwada mana kasbi, sai ce tashi ka nema. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Tashi ne dan me? Dan ka san girman abu. Ba za ta kana bacci kawai ya ci maka gashi nan ba. Da am yana yi, amma sai sadda ka ci jarabawar da ta cancanci ai haka. Wattaqullaha. To sai a samu wannan kuma wa yu'allimukumullahu ta'ala. To jama'a kun ji ma'anar wata allamu ma allamahu. Wa waqafu inda ma hadda lahum, suka tsaya inda Allah ya tsaye da su. Wa waqafu suka tsaya inda ma nan ga abin da hadda lahum ya musu iyaka. To ga fasar alwuqufu inda ma hadda lahum. Jumlar gaba wannan waw din ta tafsiri ce, shine wasta ga nau'i ma ahalla lahum wal wuqufu din kenan, wadatuwa da abin da ya halatta musu, amma harrama alaihim gaburan abin da ya haramta musu. To shine waqafu inda ma hadda lahum, wadatuwa da abin da ya halatta gaburan abin da ya haramta. Jama'a, imani da yake faɗa a nan kamar da na faɗa mana a jami'ar Rasul, lahu min ash-shuruɗi arba'atun: sihhatul aqdi, sidqul qasdi, alwafa'u bil ahdi, ijtinabul haddi. Wannan su ne shuruɗul imani. A cikin Muhazzab na Takmila, Shehu Nawawi yayi bayani mai tsawo a kansu. Waɗannan sharuɗa na imani guda huɗu: dole a samu sihhatul aqdi, dole a sami sidqul qasdi, dole a sami alwafa'u bil ahdi, sannan na huɗu ijtinabul haddi. To ba dan saboda karatun muna son ya zama sama sama ba, sai a faɗaɗa shi. To amma da haka kokin mu fita waje nai, ko muke karatun ya zama makaranta ta ƙasa ƙasa wadda mutane za su iya fahimtar karatu su je su bita, ba irin wadda za a je a kabbara gobe an mance me aka yi ba. Allahumma amin. To jama'a za mu tsaya a nan a je a bita sai mu tashi amma ba'adu. A kula da wannan fa'idodi, a kula da su, a bita su, a hadda su baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu jinkiri mai amfani, ya kyauta namu zuwan bisa imani. Istighfar. Innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kaka kasuwar Kwari. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.